Da farko, haƙƙin miji akan matarsa, yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa ki kula masa da dukiyarsa, ki kula masa da 'ya'yansa, duk wani abu da ya shafi abubuwan rayuwa a cikin gida ki san yadda za ki kula da su. Wata matar ko yanda za ta ajiye soson wanka bata sani ba. Wanda miji ya fita ya je ya sha wahala, ya yi aiki, ya kawo miki sabulu, kin ajiye, kin yi wanka, kin ajiye soso. Misali, ga soso nan, ga sabulu kin ajiye, kin gama wa yara wanka ko ke kin yi wanka, kin ajiye soson nan a cikin sabulun nan, wanda sabulun nan akwai ruwa a jikinsa, sannan shi ma soson da kika yi wanka akwai ruwa a jikinsa. To idan sabulun nan da kika yi amfani da shi, ruwan nan fa ya shiga sabulun, zai rinƙa melt, zai rinƙa narkewa ne, yana narkewa, yana narkewa. Sabulun da ya kamata ya muku sati 2 a wankan da za ku yi, to ina mai kyautata zaton da ƙyar zai miki sati ɗaya. Saboda me? Saboda baki san yadda zaki ajiye wannan sabulun ba. Uwar gida, idan kin yi wanka, kin gama wanka, zaki ɗauki soson ki, ki kakkaɓe, ki rataye shi, zai bushe. Shi ma sabulun nan kin ajiye shi a abu wanda kika san cewa ruwa zai sauka a kai, zai tsane. To wannan sabulun ma maimakon ya miki sati 2 sai ya kuma haka. To me ya kawo haka? Kin san yadda zaki adana shi. To shi ma wannan babban haƙƙi ne da zaki san cewa eh, kin fa kin taimaki mai gida, saboda baki ce mai sabulu ya ƙare a lokacin da bai kamata a ce ya ƙare ba.